Ruɗin duniya, ruɗin duniya, ruɗin duniya.
Ruɗin duniya, ruɗin duniya.
Samu rashi zatona daga Allah ne. Ruɗin duniya shi ke sabawa kwaɗayin da zai kuka. Wasu sun kasance suna satar yara, wasu mai kuɗi suke biya aje su ƙara. Ruɗin duniya, wanda ya bi shi da kansa zai zo ya yi kuka.
Ruɗin duniya, ruɗin duniya.
An sakira barka da wuni. Kwana lafiya, barka kuran. To dama makasudin sa yekuwar jama'a gari saboda abubuwan da suke ɗan addaba mu a wannan karkara. To shi yasa na sa Sankira ya tara mun jama'a gari domin mu san yadda za mu ɓullo ma wannan lamura, ko ba haka ba? To Sankira, na manta, ina ma liman? Sai sarkin fada fa?
Sarkin fada ɗan ƙaninsa ne hatsari ya tafi shi.
To Allah ba shi lafiya. Allah shi ba shi lafiya. To Sankira, me yake ya dai duk da dai yake mun tura Alhaji Kowa Naka birni domin ya duba mana yadda abubuwan suke tafiya a wajen hukuma, ko ba gaba? To shine yanda ya kamata a ce mu nemi tsaro yanda za mu kange ƙauyen ga namu, ko ba? To wata shawara kuke ganin za a yi ta Sakira?
Shawarar nan ƙwaya ɗaya ce zuwa biyu, tun daga al'ummar gari an tara, kowa zai faɗi albarkacin bakinsa, daga ciki sai a ɗauki mafita. To ni ina ganin da a ce mu jira Alhaji Kowa Naka sai ya dawo, kuma abin nan ba dakatawa ya ba. Ya kamata a ce to kafin ya zo, mu kuma mu yi matasanmu da wanda yake da ƙarfi, mu je mu fara tunkarar inda wannan abin yake.
Duk inda muka ji motsinsu ya kamata a ce to mu kai ɗauki wajen. Abin da nake gani
To ku sauran al'umma me kuka ce?
Wannan shawara ta yi. Ai wannan shawara ta yi.
Kowa zai faɗi albarkacin bakinsa. Ranka ya daɗe. Ni abin da nake gani, gwamnati tunda haka har shi wannan ya je bai dawo ba har yanzu, dan nake gwamnati ba za ta riƙa mana ƙaran mu a ƙauyen nan gaba ɗaya mu tashi mu fita mu nuna mu ma muna son kanmu. Kada mu bari a zo ana cutar da mu, ko ba haka ba? Ni abin da na duba kenan, ranka ya daɗe.
Ranka shi daɗe, kada a biya maganar Yunusa, domin Yunusa mahaukaci ne. Ranka shi daɗe. Mutanen da suka shigo ƙauyen nan ne ido bibi da su, ba mutanen arziki ba ne, ranka shi daɗe. Ko maganar sace ɗan gidan Alhaji Yusuf da aka yi karan jiya cewa me ice da ni, ranka shi daɗe. Abubuwan da yake faɗa a kai ma ba ma daɗi. Amma duk da haka, ranka shi daɗe, kar dai a biya ta yi shawarar wannan ba.
Ranka ya daɗe, ka duba ka gani irin cutarwa da ake yi nan, wannan ƙauye ka ji an shiga, wannan ƙauyen ma ka ji an shiga, wannan ma ƙauyen ka ji an shiga. To me ya kamata? Ƙara mu ma mu tashi tsaye. Eh? Magana ta
Mu ba mu isa mu tunkari mutanen nan ba. To amma ko da za a zaɓi zaɓaɓuran da za su tanadi abubuwan da za su tunkari mutanen nan, kada a sa Yunusa a cikin su.
Samu rashi zatona daga Allah ne.
Ka ji jawabin da mutanen gari suka yi. Ya ga wannan kuma haƙƙi yana kanka, kai za ka tantance, kai shawara da zuciyarka abin da ka ga ya kamata a yi. Idan ka zayyana to sai ka zo ka sanar da mutane. Mu kuma niyya ce tamu. Allah ya ƙara mana lafiya.
To ba damuwa. Insha Allah. To amma maganar jiran Alhaji kowa naka ba sai mu jira shi har mu ga lokacin da abin da zuwan da ya hukuma mu ji labarin da ya zo mu da shi ba koko? Koko amma dai mu dan samu dan matakin da za mu ɗauka kafin ya kawo mana labari.
Gaskiya ba. A jira shi gaskiya.
Eh?
Jira zuwan hukuma.
To Allah shige mana gaba. Allah shige mana.
To ka san me ke faruwa?
Me ke faruwa?
Na biyo ta layin ku ne na ji wata magana akan Usama.
Magana? Ta me kenan?
Aka ce bai da asali. Mahaifiyarsa ma guduwa ta yi.
Au, kai kana dama tunanin baka san da wannan labarin ba. Wannan ai tsohon zance ne ai. A garin guduwa ne ma mahaifiyar tasa. Mota ta buge ta, wallahi ko shurawa ba ta yi ba.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya.
Haji Rabi.
Na gajiya.
Barka da zuwa.
Sannu da gida fa.
Ya, sannu da zuwa.
Sannu sannu.
Ina da gida.
Wallahi. Ya saja ne?
Ah, lafiya lau saja.
Ya bayan
Ta ma fita unguwa saboda an yi haihuwa ta je barka ne za ta Eh, sannu da zuwa.
fita. Ta fita unguwa? Yawwa.
Allah ya albarka. Yawwa. Ka mana ziyara.
Shi ne na ce ai shekara ta yi kaga ya kamata a ɗan zo saboda an saba.
Gaskiya ne.
Tunda ku dai ku ne kuka zamanto mana iyaye yanzu.
Haka ne.
Ba wa'ansu iyayen sai.
Ai yasa kaga duk lokacin da ka kawo ziyara nan ina jin daɗi. Kana ɗebe min kewa da yawa. A gani domin wannan kana nuna cewar za ka riƙe amana ko bayan raina za ka riƙe min ‘'ya'yana ka riƙe su amana.
Ya zama dole.
Ina haka ne.
Wallahi tallahi. A uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba. Ku ka rage mana ku kenan dama muke gani mu ma hankalin mu yake kwantawa. Wallahi tallahi. Dole za mu riƙe ku. Eh.
An ce akwai yara a cikin gidan ne?
Eh, ba za a rasa yaro ba.
Saboda akwai ɗan abin da na kawo na masarufi wanda yake za a abin nan.
A'a, to kullum dai Haji Rabi ba a gajiya.
A'a, ba za mu gaji ba.
Kullum za a zo sai an mana hidima haka.
To ai ku za mu yi hidima.
Sai an mana Hidima kullum.
Ku muke wa nema.
Ba a gajiya.
Ba wani damuwa.
To Allah saka da alheri.
Ba matsala.
Allah kawo sabon arziki.
Amin, amin.
Mun gode.
Amin.
Ba za a rasa yaro ba. Eh, Rabi'u.
Na'am baba.
Yo.
To baba.
Abin da ya sa na kiranka. Wannan ƙanina ne.
To.
Babanka ne, ya zama babanka kenan.
Rabi'u.
Na'am baba.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Ana dai karatu ko?
Muna nan muna yi baba.
In ka karatu shine garkuwar ɗan adam fa.
Gaskiya ne baba.
Yana da kyau ka dinga karatu. Ya girma.
Ya girma.
Ya girma.
Wallahi.
Mu je ka ɗauko abin nan na kawo.
Ya albarka.
Yawwa.
An gode.
Ruɗin duniya, ruɗin duniya, ruɗin duniya. Ruɗin duniya. Samu rashi zatona daga Allah ne. Ruɗin duniya shi ke sa bawa kwaɗayin da zai kuka. Wasu sun makance suna safarar ƙwaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da hutawa.
Yawwa.
Baba, ga abincin an gama, aka ce in kawo maka.
To, abincin ya zo ƙasa. To yanzu ke in ban da abinki, yanzu kina tunanin cewa za ku iya abinci irin na 'yan garinmu kuwa?
Sosai ma.
Dan kin san fa ni daga birni nake. Bai dai gashi dai abincin dai kamar dai irin na 'yan garinmu. To, bari in ɗanɗana in ƙure ƙaryarki.
Ina jin wannan ma idan ka ci za ka manta da ni.
Bari in ƙure miki ƙaryarki. Kin gani da gasken dai za ku iya abincin irin na garinmu? Bismillahirrahmanirrahim. A'a.
Baba, ya ka ji abincin namu?
To, da nan dai ba laifi.
Ba za ma ka ce ya yi daɗi ba sai ba laifi.
Ya daɗi tun da ke ce. Eh?
To baba, ya labarin birni?
Birni ba. Ai zan kai ki birni. Tun da kin ce za ki je can ki karatu. Na da ke ki je birnin. Saboda rayuwar birni da ta nan a zuwa ba sai an.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Baba.
Na lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Barka zuwa.
Yawwa, sannu ka dai.
Ya himma?
Na san Sai ashe an kama abinci.
Ya ƙoƙari? Wallahi.
Kuma an kama abinci ba ruwa.
Wallahi.
Zai ki kama ruwa a abinci ba ruwa. Eh, ai Rabi.
Yarintar kenan.
Ga abincin namu, ka san abincin karkara.
Alhamdulillah. Ba laifi wallahi. Ba laifi.
Ya dinga yarinya dai ta
Abinci ai yayi. Ai wallahi.
Ga ruwa nan ta kawo mu. Ita Rabi. Garin nan.
Alhamdulillah. Yana da kyau duka haka ake yi ko ina da ina. Kana ɗan kallon yanda iyaye suke yi a cikin gida. Nan kuma kana ɗan, tunda akwai, tunda ka ce karatu take yi.
Karatu take yi.
To dama tana kallon wanda tana karantawa a takarda da sauransu. Sai ta ƙaru da ta nan, nan gun ta ƙaru da nan wajen boko, nan kuma cikin gida ta ƙaru.
Yanzu za ka tafi gida a matsayinku na karkara na birni, wato kamar tsaraba, zuma zan tanadar maka ko nono, Ko kuma za a samu ma irin kanyan nan.
To. A samu zuma, a samu man shanu. Ai ni a rayuwa, in ga na tashi da safe, na sha zuma.
Haka ne.
In samu nutsuwa.
Haka ne.
Kuma iyalina suna so su ga in suka dafa abinci, ko da yaushe su ga sun sa man shanu a ciki.
Shi kenan, guda biyun nan zan tanadar ma.
Shi sa kaga guda biyun nan ni kawai ban da matsala.
Zuma, man shanu. Zan je gurin wani abokina Bafulatani, zan samo man shanu.
Zuman ma kuma ba za A samu insha Allah.
A wannan a saman ma. Kuma ita ma kamar yadda na ce ma karatunsa, na riga na yi magana da wani malami daga nan wajen mu, abokina ne sosai. Na mai magana ya ce to shikenan a kawo ta.
Ko godiya nake. Alhamdulillah, kai ƙoƙari. Alhamdulillah.
A ba komai wallahi.
Kai ƙoƙari. Allah saka da alheri.
Amin amin.
Allah saka da alheri. Zan shiga cikin gidan gani.
Ba matsala. Akwai wallahi.
Ruɗin duniya.
Samu. Kai, akramakallahu, akramakallahu, kaga yadda abubuwa, kai, alhamdulillah. To kaga yadda abubuwa suka abun nan. Ai.
Alhaji, wayannan abokanan naka da muka je wajen su. Eh, gaskiya al'amarin akwai abun jin daɗi a ciki.
Ai na gaya ma abubuwa.
Domin wannan na hannun nan daman, na hannun daman naka wanda ya sa wannan farashin.
Eh, Alhaji Musa.
Yawwa.
Alhaji Musa, eh.
Gaskiya akwai alkhairi mai tarin yawa a tare da shi.
Alhamdulillah, eh.
Eh, kuma alaƙar ka da shi ta ƙara masa wannan.
Ai mun daɗe muna harka da shi, ai mutumin ƙwarai ne.
To amma fa shi ɗayan nan, eh, ɗayan nan ku ɗan kiyaye shi, to idan yana ɗan shiga cikin ku zai iya kawo muku matsala.
Alhaji Tanko?
Eh, to Alhaji Tankon nan dan gaskiya akwai mummunan abu a tattare da shi. Domin asara na nan na bibiyar sa.
To.
Domin inda yake zaune ma tana nan a gindinsa.
Subhanallah.
Yawwa, to ina ga ma alaƙar ka da shi ne yake sa duk wasu al'amura suke abun nan.
Subhanallah. Subhanallah.
Masha Allah.
Kai.
Wallahi an sha gajiya.
Akwai gajiya.
Alhaji, ina ɗan zuwa, zan ɗan
To, a da lafiya, akramakallah, eh, a da lafiya. Yau akramakallah. Alhamdulillah. Kai.
Lafiya, lafiya, kwantar da hankalinka. To, abin da nake son ka shi. Ka gani na kawo ka gidan nan. Kuma Alhaji ne na san sirrin Alhaji.
Gaskiya.
Alhaji yana da kuɗi. Ɗan aikin banza ne, za mu haɗa kai ni da kai mu kashe Alhaji. Ka tona mun asiri ba. To ban san iskanci. Idan muka kashe Alhaji, ka gane ko? To kuɗin da ke gidan mu za mu mallake shi kafin a ankare. Amma idan ba mu yi haka ba, to Alhaji za mu dinga masa aiki ne mu tashi a tutar banza. Ka gane Tsaya ka gani.
zancen ka haƙo. Gaskiya.
Kaga wannan magani. Yawwa. Ruwa, idan zaka kawo wa Alhaji ruwa, ka barbaɗa masa a ciki ko kuma lemo ko shayi ne, ka barbaɗa masa ya sha.
a zuba
Amma kar ka bari a ganka.
A'a.
Ka gane ko? To idan ya sha ruwan nan zai mutu. Idan ya mutu kafin a zo ana abin nan mun idan muka wawar kuɗin sai a fara koke-koken da ba. Ka gane ko? Haka za a yi waje. Ka ɓoye maganin ka. Shi ke kar ka bari a ganka.
A in Allah da.
Sallau.
A'a.
Sallau.
Ka sa matsala.
Idan aka ganka ka sake ka tona min asiri, ka san yadda nake.
Ni na sani.
Wallahi ne zaman dare akan ka ba za ka ji da daɗi To shi kenan.
ba. Ka sa matsala.
Sallau.
Kiyaye.
Sallau.
Kiyaye.
Akramakallah, an dawo? Akramakallah, an dawo? Yawwa.
Alhaji, ana ƙoƙari fa.
Kai Alhaji, ai akramakallah. Akramakallah, ai.
Alhaji, ai ya kamata ka ɗan samu kuɗin ruwa ka sha.
To akramakallah, eh.
Na ga Alhaji wannan tafiya da aka yi.
Wallahi tallahi.
Ba samu wannan kuka yi ba.
Na Allah ƙwarai.
Yawwa, ya kamata kai ka ɗan samu ruwa mai sanyi ka sha.
Gaskiya ne akramakallah, gaskiya ne.
Sallau.
Yawwa.
Eh, bari a sa Sallau ya kawo maka ruwa.
Yawwa.
Sallau.
Yana ciki ai sanda za mu fita don mun bar su suna ta abun nan.
Sallau, a kawo Alhaji ruwa. To. Yawwa, yawwa. Samu ruwa mai sanyi a kawo Alhaji sha. Alhaji, ai al'amarin ne sai Sai addu'a.
Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ita duniyar abar so ce.
A sosai.
Duniya abar so ce.
Sosai. Harkoki dai alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Eh, abubuwa sun da ai malam kun taimaka. Kun taimaka. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi malam.
Kuna hidimta.
Ah, kun ta kuma sajaba ce.
To.
Kai da malam babba. Yawwa Sallau. An karuwan. Sannu Sallau, ya gida? Ya aiki, sannu Sallau. Ai akramakallah, Sallau na ƙoƙari. Wallahi tun da ka dan da bawan Allah nan. Alhamdulillah, ban mu taɓa samun wani abu nan da shi ba. Komai na aiki balaki da gaskiya. Ai alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhaji, yawa.
Kai ka ba ka ajiye wa Alhaji ruwa.
Yawwa. Yawwa, akaramakallahu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na danna ɗauka, ta fara ɗauka tukunna.
Ya ne.
Da Allah duk wanda baya wajen shi. Ewa, koma ta.
Abu, ba ni isha.
To, get ready. Get ready.
Masu kifi ba za su fito ba.
A, kusa.
Da Allah.
Inda ta wata ina zan bi ta.
Inda to kin gane? Za ki taho haka ne. Sakamakon kallo da za ki ga ana miki da sauran.
Kallo da rara ba.
Sai abin ya baki kunya, ba sai kin wuce gaba ma sai ki fasa zuwa inda za ki je. Kawai sai ki dawo. Ki wuce da sauri kina yi kamar kina kuka a komawar ki.
Kin ga haka?
Eh, ina.
Eh, miki da za ki gane ko kuma?
Sai ki haka.
Kuma amma ki nuna Kuka kike yayin da ake.
Ne haka. Ruwan ne?
Tsohon actor ne ni fa.
Ba zan baka ba.
Na iya scene kala kala. Na ga kuma cikin garin wannan sun burin.
Roll camera. Roll camera. Action.
Ta yi dariya, ta yi dariya.
Wani dariya yake sa ki dariya? Ha, sai action ɗin nan bai ba tunan da tana da.
Abra su gaba. Abra su yayin.
Darakta, a canza.
Daren ki yayi yawa.
Da wacce take ba ta dariya nan?
Ni ka ji da wai ka ji a rayuwa wani nake wata ni ne ka tsara kaina.
Yayin da a ce kamar misali ga inda suke zaune nan. Kin taho misali kamar haka, kin taho kina ɗan tafiya ki a hankali a hankali. Yayin da kika gan su za ki ɗan kalle su ki kamar magana ki suke yi. Kawai kina tafiya gaba.
Kawai ki yi ta haka. Kamar ana action a India Hausa.
ɗan kuma kina Kukan ki haka, kin Kin nuna alamar cewa kamar abin ne gaba ɗaya.
Sai ki haka.
Da nuna miki ne za ki kai ki je ki ba mun kunya.
Ki kuma ki tsaya.
Tsohuwar actor. Tsohuwar jaruma ce. Jaruma ce.
To, get ready. Get ready.
Ba dariya.
Kai ki dariya.
Action.
Shanye dariya to, shanye dariya.
Kifin wancan bawan Allah gaskiya ya haɗu.
Shege mai. Kifi yake.
Dama mai kai ruwa daɗi. Kaga wannan yarinya. Dama magana da ake da ya da gaske ne. Kaga abin da nake gaya maka.
Gaskiya.
Masu kifi sun dare.
Kai, shiru, shiru, shiru. Shiru, ga ai kadan, ga ai kadan.
A shi wannan ku ƙyale shi a can ma bai da matsala shi wannan.
Dare na hankali wai Aisha.
Me ce?
Aisha ko Aisha ne?
Aisha. Da Allah ki bari ayi abin da za a yi a tashi, da Allah rana na yi.
Nan ne ya ɓata.
Har ta gama kawai.
Ta gama ita ko Aisha.
Aura su kan bishiya ta kuka. A tsayan gama ta da shi.
Bai kamata ma a kula da yawo magana yaron nan ba.
Eh.
Ya kamata kawai ta wuce tunda karanta ne zai kan zuwan ta.
Za a cire.
Za ma iya cirewa.
Duba mun. Na fito?
Ka fa kai magana kaji kan shiru kaji.
Ya fito?
Eh.
Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Sabo Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu. Sai mun gan ku, a sha kallo lafiya.